Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Iyalai da 'yan uwan waɗanda aka kashe a lokacin zanga-zangar da ta kifar da gwamnatin Prime Minister Bangladesh Sheikh Hasina a bara sun yi maraba da hukuncin kisa da wata kotun birnin Dhaka ta zartas mata. An samu Sheikh Hasina da laifin cin zarafin bil'adama tare da ba 'yan sanda umarnin kashe masu zanga-zanga a lokacin. Gwamnatin Bangladesh ta buƙaci India ta tusa ƙeyar Hasina da ke gudun hijira a can domin ta fuskanci hukunci.
In plain speak, this means we're waiting and watching.
Wakilar BBC ta ce hukumomin India na ci gaba da bibiyar lamarin tsakanin Hasina da mahukuntan Bangladesh, kuma hakan na nufin India na yin taka tsantsan tare da bin hanyar diplomasiya da ta dace. Firaministan Poland Donald Tusk ya bayyana harin bom da aka kai a hanyar jirgin ƙasa a matsayin wata kullalliya da aka tsara da nufin tarwatsa wani jirgin ƙasa da ke sufurin kaya zuwa Ukraine. Wasu hotuna sun nuna yadda wani ɓangaren targon jirgin ƙasan ya lalace.
Donald Tusk visited the scene of the explosion this morning as forensic.
Wakilar BBC ta ce Donald Tusk ya ziyarci wurin da aka kai harin yau da safe, kuma ya ce babu ta baba harin na da alaƙa da wata makarkashiya da aka tsara, inda ya ce za a hukunta masu hannu a kai shi. Duk da Mr. Tusk bai ta'allaka harin akan kowace ƙungiya ba, sai dai aka kai yana shagube ne ga Rasha, wadda ya sha zargin na da hannu a irin waɗannan har-hari. Birtaniya ta yi barazanar dakatar da ba wasu ƙasashen Afirka uku takardun izinin shiga ƙasar muddin ba su amince da mayar da 'yan kasashensu da suka makale a Birtaniyar ba ba tare da takardun izinin zama ba. Shabana Mahmood ta ambato ƙasashen Angola da Namibia da kuma Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo a matsayin abin da ta kira aiki sako ga wasu ƙasashe masu alaƙa da haka. Ƙarin sauye-sauyen da gwamnatin Birtaniya ta fito da su a ɓangaren shige da fice sun haɗa da ɗaukar lokaci mai tsawo kafin a ba masu neman mafaka cikakkiyar damar zama a ƙasar na dindindin, da kuma dakatar da samar da tallafin kuɗaɗe ga iyalan da suka saba sharuɗan da aka gindaya. Kuna sauran labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Jamus na shirin ɗage haramcin da ta sanya a baya na fitar da makamai zuwa Isra'ila waɗanda za a iya amfani da su a zirin Gaza. A watan Agusta ne aka sanar da dakatar da fitar da wasu makamai a lokacin da sojojin Isra'ila suka zafafa kai hare-hare da suke yi a birnin na Gaza, a zirin na Gaza. Gwamnatin Jamus ta ce ta janye matakin ne saboda yarjejeniyar da aka cimma da kuma ba da damar shigar da kayan agaji da ake yi. Jamus ce ƙasa ta biyu a duniya cikin ƙasashen da suka fi fitar da makamai zuwa Isra'ila baya ga Amurka. An soma gudanar da bincike game da dandalin yanar gizon nan na Vinted mai sayar da kayan sawa a Faransa, bayan da ya saka wata talla bisa kuskure da ke nuna hotunan batsa. Abokan hulɗar dandalin sun bayyana cewa idan suka danna liƙau na kafar domin zaɓen kayan ninkaya, yakan kai su a waɗannan wurare. Kamfanin na asalinsa ɗan ƙasar Lithuania ne, ba shi da tsarin tantance shekarun abokan hulɗa, kuma hakan ne ke sa yara ƙanana samun damar shiga ɓangaren da za su kai su wurin kallon hotunan na batsa. To sai dai kamfanin Vinted ya ce lamari ne ba za a lamunta da shi ba, kuma nan take ya cire wasu daga cikin tallace-tallacen masu alaƙa da hakan. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
To madalla, a gaishe ka Zubairu Ahmad. Ni daga Birtaniya, inda gwamnatin ƙasar ta sanar da wasu sauye-sauye a tsarin ta na ba da mafaka a yau Litinin, ciki har da zabtare kariyar da take baiwa 'yan gudun hijira da barazanar haramta biza ga ƙasashen da suka ƙi karɓar 'yan ƙasarsu da suka shiga ƙasar cirani ba bisa ƙa'ida ba. Wani ɓangare ne a yunkurin da ƙasar ke na ganin lallai ta daƙile matsalar kwararan baƙi 'yan cirani da ke zuwa ƙasar ta haramtacciyar hanya. Ga rahoton Badriyya Tijjani Kalarawi.
Sakatariyar harkokin cikin gida a Birtaniya Shabana Mahmood ita ce ta bayyana sauye-sauyen kan neman mafaka da nufin hakan zai sanya gwiwar 'yanci rani waɗanda ke tsallakowa daga tekun Faransa ta ƙananan jiragen kwale-kwale. Za dai a dinga nazari akan matsayin 'yan gudun hijira bayan watanni 30, za kuma a tilasta 'yan gudun hijira komawa ƙasashensu da zara an tabbatar ba sa cikin wata barazana, sannan za su yi jiran shekaru 20 maimakon tsarin shekaru 5 da ake amfani da su a yanzu kafin su shigar da buƙatar amincewa da zama ɗan ƙasa na dindindin. Gwamnatin ta kuma ce za a iya cire yara ƙanana da manya ƙarƙashin sabon tsarin, amma kuma sai nan gaba ne za ta fitar da bayanai kan hakan. Haramcin tafiye-tafiye da shugaba Trump na Amurka ya sanya ya sa ma'aikatar cikin gida yin barazana hana 'yan ƙasashen Angola da Namibia da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo bizar shiga ƙasar, matuƙar ƙasashen ba su amince su karɓi 'yan ƙasashen su da suka shigo ta barauniyar hanya ba da kuma waɗanda suka aikata muggan laifuka.
Lamarin ka iya shafar wasu ƙasashe, ciki har da dakatar da baiwa 'yan ƙasashen da masu neman mafaka suka yi yawa damar shiga Birtaniyar da waɗanda suka shiga ta barauniyar hanya. Sama da mutum 39,000 ne dai suka tsere wa tashe-tashen hankula daga ƙasashensu waɗanda suka tsere ta kwale-kwale a wannan shekarar, adadin da ya fi wanda aka gani a shekarar da ta gabata da ma shekarar 2022 a lokacin da jam'iyyar Conservative ke mulki. A watan Maris ɗin shekarar nan, sama da masu neman mafaka 106,000 su ne suka samu tallafin gwamnatin Birtaniya. Firaministan Birtaniya Keir Starmer, wanda tsohon lauyan kare hakkin ɗan adam ne, ya ce Birtaniya ta fi kowace ƙasa a Turai ta fuskar kwararar masu neman mafaka a halin da ake ciki, kuma ba a gina tsarin kan mutane fiye da kima da ke yawo ƙasashen duniya ba.
A gaida Badriyya Tijjani Kalarawi da wannan rahoton. To idan muka je Najeriya, hukumomin jihar Kebbi da ke yankin arewa maso yammacin ƙasar sun yi ƙarin bayani game da ɗalibai mata da aka sace a makarantar gwamnati ta garin Maga da ke cin ƙaramar hukumar mulki ta Danko Wasagu. Honorable Halliru Ali Wasagu shine kwamishinan harkokin cikin gida da tsaro a jihar Kebbi, ga kuma ƙarin bayanin da yawa Abdu Haliyu.
Duk matakan da ya kamata a ɗauka ana nan ana ɗaukar su. Kuma insha Allahu bisa matakan da ake ɗauka muna sa ran Allah ya yarda za a samu maslaha na abubuwan. Kasan mataki wanda ya shafi harkar security ba buɗa shi ake ba kai tsaye, amma dai duk matakin da ya kamata a ce gwamnati ta ɗauka tana nan tana ɗauka ana akan shi.
Kamar zuwa yanzu an san ko su wane ne suka ɗauki wannan ɗalibai?
Eh, ba a cewa kai tsaye an san ko su wane ne gaskiya ba, amma dai ai ka san za a ce bandit ne suka ɗauke su. Amma dai insha Allah matakan da ake ɗauka ana nan, duk matakan da ya kamata a ɗauka a hukumance ana nan ana ɗauka.
Su annan ɗalibai kamar guda nawa ne aka yi awon gaba da su?
Har ya zuwa yanzu ba za a kai tsaye a tantance lambar su ba, saboda har yanzu muna samun wasu daga cikinsu suna dawowa. So kaga duk wanda ya ce kai tsaye ga yanayin lambar su yanzu, zuwa an jima kila lambar na iya canzawa.
Kuna cewa an ɗauki matakai na tsaro domin gano a nan ɗalibai ko kuma kuɓuto da su. Kamar wane ƙarfin gwiwa gare ku na ganciya wannan lamari bai ɗauki lokaci ba haka?
Insha Allahu bisa matakan da muke ɗauka mu nan, saboda ka san matsalar da muke fuskanta iyaka da muka yi da wasu jihohi waɗanda suke da matsalolin irin jihar Zamfara, waɗanda can matsalolin suka yanke cibiya. Mu a jihar Kebbi ka san har yanzu da muke maka magana ina baka tabbaci ba mu da wasu maɓoya inda wani mugu zai ɓoye, sai dai su shigo su yi mana sari ka noke su zara su gudu. To kuma matakan da muka ɗauka na sojoji da 'yan sanda da komi da intelligence ɗin da muke tattarawa, da izinin Allah muna sa ran abun ba zai yi tsauri bayan Allah ya yarda za a kubatar da su da yardar Ubangiji.
Amma wannan lamari ya sha faruwa ne a Kebbi koko wanga shine karo na farko wannan lamari na sata ɗalibai a makaranta?
Eh to wannan za a ce ai kamar kusan dai shine na biyu, saboda akwai lokacin da kasan aka taba birnin Yawuri, wannan kusan shi tun lokacin kuma ba a ƙara samun wannan matsala ba sai wannan lokaci din, wanda gaskiya ba wata matsala ba ce wadda muke da ita akai akai. Muna ɗaukan matakai bakin gwargwado, alhamdulillah.
Honorable Halliru Ali Wasagu, kwamishinan harkokin cikin gida da tsaro na jihar Kebbin Najeriya. To har wa yau dai a Najeriya, wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta ɗaure tsohon shugaban tsangayar shari'a na jami'ar Kalaba shekara 5 a gidan yaran, wato a gidan gyaran hali, saboda samun sa da laifin cin zarafin ɗalibarsa. An yanke wa Farfesa Cyril Ndifon hukuncin ɗauri, wanda tun farko aka dakatar daga shugaban tsangayar shari'a ta jami'ar Kalaba ba tare da zaɓin biyan tara ba. Mai shari'a James Omotosho ya tabbatar da cewa hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ICPC ta gabatar da sahihan hujjoji da aka tabbatar akan farfesan masu nasaba da cin zarafin ɗalibai mata. Wakilinmu na Legas Umar Shehu Elleman ya aiko mana da wannan rahoton.
An samu Farfesa Cyril Ndifon da laifi akan hujja ta farko da ta biyu bayan gyara zargin da hukumar ICPC mai yaƙi cin hanci da rashawa ta gabatar. Kuma waɗannan su ne ainihin dalilan da suka kawo ga yanke farfesa hukuncin zama shekara 5 a gidan gyaran hali. Mai shari'a James Omotosho ya tabbatar da cewa masu gabatar da ƙara sun tabbatar da hujjoji cewa farfesan ya yi amfani da damar da yake da ita akan wanda ya nemi yin baɗala da ita. Zarge-zargen sun ta'allaka ne kan ayyukan da Ndifon ya yi a matsayinsa na shugaban tsangayar shari'a ta jami'ar Kalaba. An bayyana cewa ya nemi wata ɗalibar mai karatun diploma, kana ita ce ɗaya daga cikin waɗanda suka ba da shaida, inda ta bayyana cewa ya nemi da ta tura masa hotuna na batsa da masu ban sha'awa ta hanyar WhatsApp. Haka kuma an zarge shi da neman ɗalibar da ta yi masa jima'i na baki a matsayin musayar ba ta gurbin karatu a fannin shari'a.
Mai shari'a Omotosho ya bayyana cewa Farfesa Ndifor ya yi amfani da matsayinsa ne akan ɗalibar, tare cewa ya keta haddin ofishinsa, kuma ya sha amfani da irin waɗannan damammaki don keta mutuncin ɗalibai mata da yawa. Ya yi Allah wani da Farfesa Ndifor, inda ya kira abin da ya faru da cin amana da aikata abin kunya ga fannin ilimi saboda halin lalata da ya nuna. An wanke tsohon lauyan Ndifon Soni Anyanwu daga dukkan zarge-zarge huɗu, ciki har da zargin karkatar da hujjoji a sa'ilin da kotu bata samu isasshiyar hujja game da aniyarsa ba, musamman ganin cewa kiran wayar da ya yi wa mai bada shawara ya faru ne kafin a fara bincike. Duk da haka, mai shari'a ya tur da Anyanwu saboda halin rashin ƙwarewa. Wannan hukunci ya sake taso da wani yanayi na damuwa game da zargin cin zarafi a manyan makarantun Najeriya. Idan dai ana iya tunawa, lamura makamantan waɗannan sun taɓa faruwa, kamar yadda binciken ƙwaƙwaf na BBC Africa Eye ya fallasa wasu malaman jami'o'i da ke neman yin lalata da ɗalibansu mata kafin su ba su maki a jami'ar Lagos da kuma jami'ar Ghana. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To da haka agogo muke cewa ƙarfe 9 saura minti 18 a Legas ɗin da ke Najeriya, 7 saura minti 18 a birnin London. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC.